Wai riƙe min ita.
Koma can. Janye kujerar. Yawwa.
Cikakken sunanka?
Sunana Lawan Ibrahim.
Mazaunin?
Mundaɗu.
Ga waɗannan maganganu da kai yanzu, ina matsayinsu?
A gaskiya na yi ƙarya kuma bisa kuskure da ƙarancin ilimi.
Menene abin da ka ce?
Ito ai duk abin da na faɗa labai da na yi magana akan Sharif Sani Jambulo, na ce duk wanda bai yarda da shi ba, in bai bi jinin na Fadima ba, ɗan wuta ne. Wannan kalamai sun yi tsauri, kuma ko ni kaina a ran da muka gama maulidin na koma gida na yi nazarin kalaman da na yi. Fi sabilillahi na yi ba daidai ba.
Misali dama ba a wani gu ka gano ba, misali ko a karatu ba ka gano a karatu ba dama?
Eh, ban gano a karatu ba.
Akwai maganar da kai cewa an yi Isra'i da shi Sharu Sani, ya abin yake?
To, duk wannan kalamai ne dai wanda sun riga sun zo, kuma na riga na ce na yi kuskure. Na kuma yi bayani a kansu a gaban mai girma kwamishina. Da kuma
Zuwa yanzu ita ma'aikatar addinai ta ce ta ma bincike cewar ba ma sharifi ba ne. Kai a ganin ka ka gamsu matsayinka na masoyinsa?
Wallahi tallahi na gamsu.
Kai da a baya wani matsayi ka ɗauki shi Sharu Sani da har kai wannan maganganu?
Wallahi na ɗauke sharifi tami.
To gashi ya baranta kansa da wannan
Ya ce baya
To ni ma sai in baranta kaina da cewa shi sharifi ne.
A cikin jawaban akwai wasu gaba da aka ji ka ce akwai wasu abu guda biyu da ya lamunce, ɗaya ya tabbata, ɗaya bai tabbata ba. Waɗanne abubuwa ne?
Eh to, mun je wajensa, na ce ya yi min addu'a dangane da waƙiya da ta faɗa min a baya har na zo na rasa gidana. Ya min addu'a Allah ya mayar min da gidana, kuma a yi mini lamunin addu'a Allah ya mayar min da jarina. To kuma Allah cikin hikimarsa, alhamdulillahi, wani ya tausaya halin da na shiga, ya mayar min da gidana, ya bani gida kyauta.
Da yawa 'yan uwa musulmi ran siya su game da wannan bidiyo da kai yanzu ana ta maganganu a kafafen sada zumunta. Me za ka ce ga duk wanda ya ga wancan bidiyo naka da ya yawo?
To duk wanda ya ga wannan bidiyo na da ya yawo, ina neman afuwarsa dangane da bayanai da na yi bisa kuskure.
Ina kiran ka ga 'yan uwa masu bibiyar irin waɗannan.
A fi sabilillahi gaskiya irin makauniyar soyayya irin wannan, ina kira ga 'yan uwana masu irin wannan ra'ayi da su janye. Kuma fi sabilillahi gaba ɗayan mu mu ɗunguma mu koma makaranta.
Ita gwamnati yanzu me kake nema a wajen ta?
Ina neman taimakon afuwa dangane da kuskuren nan, dan bani da ƙasar da ta wuce Najeriya. Ina son lafiya da zaman lafiya. Wannan ina son ƙasa ta ta zauna lafiya.
To jama'a, kun ji jawabinsa ko? Shi yasa a kullum abin da muke faɗa game da mas'ala ta tauhidi, a mayar da hankali a karantar da mutane tauhidi. Domin ba abin da ya jawo irin wannan matsalan sama da wa rashin karantar da mutane tauhidi. Kullum abin da muke faɗi ne su daina barin mabiyansu suna ba su girman da Allah bai ba su ba. Su daina barin mabiyansu suna wuce gona da iri a kansu. Shi yasa irin wannan matakin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukan makansa, shi kanshi manzon Allah sai da ya ɗaukan makansa mataki akan mabiyansa. Har addu'a manzon Allah yake cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Allah kar ka sanya kabari na ya zama gunki abin bauta bayan mutuwata. Wata ta zo tana taima manzon Allah waƙa, tana cewa a cikin mu akwai manzon Allah ya san abin da zai faru gobe. Yace a bar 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 bar. Yawa ya kwaba mata, saboda za a kai matakin da za a wucewa gona da iri. Su kuma manyan malaman su ɗin nan suna son girma, suna son girma. To ganan sai a ba su su wuce gona da iri kan wannan mataki. Shi yasa manzo Allah da kansa yake cewa kar ku kuzuzuta ni, inji manzo Allah. Yace kar ku kuzuzuta ni ku kai ni matsayin da ban kai ba, kamar yadda Kiristoci suka kuzuzuta Isa dan Maryam. Gashi nan sun kai shi matsayin danwa dan Allah. Kuma san ma yanzu ba ma dan Allah ba ne, Allah ne ma yanzu a wajen su. Tunda akwai Trinity. To shi yasa za ga matakai kala-kala Allah yana ɗauka saboda me? Dan kar mu karkace. A kullum ina kawo, in an zo irin wannan gaban nakan kawo bayani akan sadda zari'a, sadda zari'a, sadda zari'a. Za ga a cikin Qur'ani Allah ya ce la wala taqrabu zina innahu me kana fahishatan. Ka ku kusanci zina. Kaga bai ce ka ku yi zinan ba, sai ce ka ku kusanta. Dan kusantar shine zai kai ga zuwa yin zina. In ka koma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa kada ɗayan ku ya kibe da matar ba tashi ba sai dai in muharramarsa ce. Domin kuwa idan mutum ya keɓe da matar ba tashi ba, daga shi sai ita, to shi ɗan shine na uku.
Duk me aka ɗauki mataki akan haka? Annabi ya ce la tusallu ila alqubur wala tajlisu alaiha. Kar ku yi sallah a makabarta a inda kabarbura suke, kar ku zauna akai. Hikimar da yasa aka ce kar ku yi sallah a makabarta saboda kar ku bauta makabarbara. Da ana ɗaukar wannan matakan ne domin wa kar a buɗe ƙofar da za a riƙa zuwa ana kai wasu matakin Ubangiji. Yanzu ka duba yanzu maganganun nan da yi. Ire-iren waɗannan maganganun fa da suke yawo a social media suna fa da yawa. Suna da yawa wanda ake sakin su. Yau ga ɗaya ya ce ƙarya yake. Dama me ake cewa ne? Dama an ban mutum barin su aka yi dama. Yanzu gashi ya ce shi ba karanta ya ba, wallahi makauniyar soyayya ce. To dama abin da muke faɗa kenan, kar ku bari makauniyar soyayya ya sa a kai matakin da za ku rena Allah, ku rena manzan Allah. Domin wannan magana ta da yake cewa an Isra'ila Miraji da shi Sharu Sani Jambulo, magana ce da yake nuna reni ƙarar zuwa ga manzan Allah. Shi yasa kullum abin da nake gaya muku, za ga kullum abin da suke shine su kishiyanci manzan Allah a kowane mataki da annabi ya hau. Shine su kishi muƙabalanci manzan Allah. Duk abin da annabi yayi zaka samu su ma suna ƙoƙarin sai an mawa shehunansu. Za ga an ruwaito cewa mutane suna ɗiban tabarruki da yawon manzan Allah, suna ɗiban tabarruki da ruwan alaulanwa manzan Allah. Duk duniya ba wanda aka yadda a yi tabarruki da yawunsa ko ruwan alaulansa in ba manzan Allah ba. Yau sun ƙwace sun ba ma shehunansu. Shehunansu za su yi alaula sai sun ɗiba ruwan alaulan sun sha, su tafar da yawo. To wani ma kaki yake wannan, kakin shi yake sha. Duk duniya ba wanda aka yarda a yi tabarruki da wannan ba manzan Allah ba. Amma sun ƙwace, in an magana su ce ai ba haka ba ne, waye mutu waye tashi. Ana magana na renin wayo, kuma sun ɗauka wai duk duniya yadda suka saba rena mabiyansu wayo, hakan ma za a rena mana wayo. Ai duk yadda kake magana a mataki na duniya, a duniyance, kakka manta fa akwai wanda hankalinka wayanka daidai yake da nasu. Wani ya fi ka kuma wayo, wani ya fi ka ilimi. A duk lokacin da kake magana wani kafin ma ka gama ya gane me kake nufi. Ta amma sun ɗauka yadda suka saba rena mabiyansu wayo. Ku duba irin wannan damagar da ake a social media, da ƙarfin tsiya sai sun rushe sunan manzo Allah. To ta ya za a yi a ce irin wannan? Akwai wani shehi nasu da muka taba, wani malamin su da muka taba haɗuwa a nan Abuja. Na ga yayi wani karatu a shafin Sarki Zaki, daga ciki sai ka wannan maganar cewa ai ya haɗu da ni a Abuja. Yi wasu maganganu na rashin ladabi, ina jin shi, ina da karatun shiru ko ne na ƙyale shi. Nan muka haɗa shi bakin masallacin dariƙa. Amma cikin maganganun da ya je yana yi a kaina a shafin Sarki Zaki, yana cewa wai mun ɗauka cewa suna yi ne don su kare shehunansu. Su ba kare shehunansu kai ba, suna kare manzo Allah ne. Amma wai ƙiyayyen da muke musu, ba ma musu ƙiyayya akan suna kin sahabbai dan ba sa kin sahabbai. Ba ma musu ƙiyayya akan wa dan suna kin manzo Allah ko albaitin manzo Allah, domin sun san muna son su, suna son su. Amma muna musu ƙiyayya ne kawai saboda son sa ga manzo Allah. Amma suna son annabin ake iyalan gidan manzon Allah da sahabban ake zuwa a zagi sahabban annabin, ba sa zuwa su kare sai an taɓa wani malamin su. Amsar da na zo in bashi a wani lokaci ke nace bari bar wannan mashirmancin ku. Nan muka haɗu da shi da ɗaliban shi cikin mota za su je wani guri. Mun kai minti 30 ina gaya mishi magana. Na ce ku gaya ma mabiyan ku gaskiya, wallahi kun san abin da kuke faɗa ƙarya ne. Kun sani amma kuke ɗora mabiyan ku akai. Sai ya dariya kawai sai ya ce ai kuma kaza kaza kuma kaza kaza. Amma kaga da ya samu dama har karatu aka yi na awa 3 har az za a rufe ai addu'a, wannan abin na damun shi a rai. Sai da ya ɗauko ta ya faɗa, ai mun haɗu da wani Asadul Islam a Abuja kaza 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 kaza. Wai abin ashe ya daɗe yana damun shi. Wai dan na ce yayi suna da Asadus Sunna. To ƙarya ne, ya yadda fa. Dan a wajen ya yadda ya ce eh yayi suna da Asadus Sunna. To amma wai shi in ya gode ma Allah, shi ya gode ma Allah ta dalilin malami aka san shi, ni kuma wai ta dalilin wani ɗan wasan kwaikwayo aka sani. Ka ji wani maganar banza. Shi kuma wannan ɗan wasan kwaikwayon yana da farin da su ne fa cikin su yake, domin har suna sa shi a cikin babin masoya manzon Allah na farko farko, suna sa shi a ciki. To ashe kaga ba ma shi da alaka da ni, ya fawa alaka da su. Shi yasa kullun abin da muke faɗa kenan, shi yasa za ga kullun muna ƙoƙarin karanta da mutane tauhidi, kar a raba mutane da Allah. Yanzu wannan maganganun da ya da surutun nan da ya, in ba dan an titsiye shawaha a haka za a tafi ba.
Na wallahi na manta ne da na sa muku asalin bidiyon ku ji abin da ya faɗa. A wajen ga mutane na an jajjero suna zaune sana yana faɗin yana ta shirme a wannan lokacin. Duk shekara sai sun zo da abubuwa na raina hankalin mutane. Ba sa karantar da mutane, ba sa yin ta'alimi, babu komai, ba sa yin wa'azi. Su fa alama ta addini in ya zo suke nuna cewa su sun san addini, sai Ramadana ya zo, sai kuma Maulidi ya zo. Amma in aka wuce wannan lokacin ba maganin cewa wai akwai lamarin addini, ajanda ɗin addini a tare da su. To yasa mutanen mu a dage a ci gaba da karatu. Shi kanshi me ya ce? Za su koma makaranta. Dama rashin karatu ne, jahilci. Yanzu kun yarda cewa ba su da karatun, ba sa karatun? Kun yarda cewa jahilci ne ya kai su zuwa ga haka? Ba fa a bakin mu, a bakin shi shi ya faɗa cewa fa su koma makaranta. To gashi ya faɗa ma ƴan uwan shi masu irin wannan tunanin. To abubuwa dai gashi nan. To mu dai muna faɗi a koda yaushe. Karantarwa dai ba za mu daina yi ba. Amma wallahi ba za mu biye ma jahilai wanda ba su san addini ba su raba mu da karantar wannan da muke yi a koda yaushe. Kamar yadda za ku ga a kwanan nan sun shiga social media da surutu. Me suke so su yi? So ba za ka taɓa jin motsin su ba, kullun raddi suke yi, kullun raddi suke yi. Mu ko in ya za ka je kai ta raddi ka haɗu da aiki, don karatukan mu suna da yawa. In za ka shekara guda ne kana raddi ba za ka gama raddin karatun mu ba, aiki ko ya same ka. Kullun raddi, kullun raddi, har wanda ya mutu ma raddi suke mishi. Kaga Malam Jafar ya mutu ko shekara Malam Jafar nawa da zuwa wajen shekara 10, amma har gobe raddi ake Malam Jafar. Har gobe sai an ma Malam Jafar raddi. Yana fa kabari kuma kullun raddi. Ina kaskancin da ya kai wannan da mamaci kake faɗa. Malam Jafar ya rasu an koma ana faɗa da kasunan shi. Aiki ko ya same su. Aiki ko ya same su. Wallahi aiki ya same su. Ya samu abin da muka so mai da hankali karantar da mutane. Irin wannan matsalar iya ta so sai mu ɗauke shi mu haska muku. Ku gane fa abin da muke faɗa muku gashi nan fa. Gashi nan a fili. Yanzu dai wannan ne ba magana shine ya ce za su koma makaranta kuma abin da ya faɗa ƙarya ne. Kuma wallahi da za a samu duk gwamnati su je su ta sauƙe waɗanda suke faɗi irin wannan maganganu duk sai sun ƙaryata kansu. Su ce ƙarya ne. Makauniyar soyayya ce. Allah ya shirya.